Murja Kunya na so ta auri jaki. Likitoci na shirin yanke kafar Mr. Ibu. Taurarin Kannywood sun goyi bayan Falasɗinu a rikicin Hamas da Isra'ila.
Wata sabuwa.
Yau mako guda da gwamnatin Kano ta aurar da 'yan mata da zaura 1,800 a shirinta na auren gata, wanda aka yi ta jiran ganin jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya a matsayin ɗaya daga zauren da za su shige daga ciki, amma kuma sai gashi an sha fatiha, sai dai Murja ta ji asalansa. Duk kuwa da bugun ƙirjinta na cewa za ta kasance a cikin waɗanda gwarzonta gwamna Abba Kabir Yusuf zai aurar. Baya wata sabuwa ta rawaito cewar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ware wa Murja Kunya gurbi a cikin zauren da za su shige daga ciki a auren gata. Ga wani lokacin ɗaurin auren, Murja Kunya ta saki wani bidiyo tana caccaka da cewa babu mahalukin da ya isa ya hana aurenta da masoyinta, sai dai idan tasu ce ta haɗo su suka yi baran-baran. Ita dai rana ba ta ƙarya, sai gashi ranar ta zo har an sha fatan har amare da angwaye 1,800 a auren gatan, amma banda Murja Kunya a ciki. Me ya faru aka yi ba da ita ba? Me yasa ta ji asalansa? Shin rabin ran nata ne ya juya mata baya, ko kuma ɓata suka yi? Idan ta yi wari maji. Washe gari walimar sabbin auren da ya kubcewa Murja ne ta saki wani bidiyo da taken "I love you jaki", tana cewa da Amurka take da jaki za ta aura.
Ko duk duniya ba wanda nake so irin jaki, wallahi da a ce a irin ƙasar Amurka nake ko a wani gurin, wallahi jaki zan aura. Ina son jaki, baya son raini, bai shiga harka kowa ba kuma babu wanda ya isa ya shiga harkarsa, sannan tsirara yake yawo.
Ke Murja, me ya zafi shi ba wuta ba? Waɗannan kalamai dai sun ja mata Allah wadai da mabiyanta a TikTok. Wasu dai na zargin kalaman nata gugar zana ce ga tsohon ma'aurin nata da cewa gar jaki da shi. Tun asali Murja Kunya bata bayyana wane ne masoyin nata ba, balantana a samu tajin bakinsa. Haka kuma har yanzu bata fito ta faɗi dalilin da take nan tana sulo ba. Sai yaushe Murja za ta shige daga ciki? Hausawa dai na cewa rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya.
Wata sabuwa.
A nan kuma fitaccen jarumin barkwanci na fina-finan kudancin Najeriya Nollywood John Okafor, wanda aka fi sani da Mr. Ibu, na fuskantar barazanar rasa kafarsa. Mr. Ibu, wanda ya fito a fim ɗin Oga Abuja tare da tauraron Kannywood marigayi Rabilu Musa Ɗan Ibro, ya bayyana cewa likitansa ya sanar da shi cewa za a yanke kafarsa muddin cutar da yake fama da ita take jin magani. Jarumin ya sanar da hakan ne daga gadon asibiti ta wani bidiyo da ya ɗora a shafinsa na Instagram, inda yake neman taimakon kuɗin magani daga jama'a don kada a yanke kafar tasa a sakamakon jinyar da yake fama da ita. Bayan nan ne yarsa ta bayyana cewa jarumin ya shafe makonni a kwance a asibiti ta Legas, amma yanzu abin ya fi ƙarfinsu, don haka suke neman taimako domin a ceto mahaifin nasu. Har yanzu dai Mr. Ibu ko iyalinsa ba su bayyana rashin lafiyar da yake damunsa ba. Karon farko kenan da Mr. Ibu ko iyalinsa suka fito suka yi magana kan halin da yake ciki, duk da cewa a makon da ya gabata ne aka yi raɗin cewa ba shi da lafiya. Jarumin ya yi bayanin neman taimakon kuɗin maganin ne washe gari da aka ɗora bidiyon murnar zagayowar ranar haihuwarsa a asibiti. A cikin bidiyon an ga jarumin saye da rigar marasa lafiya da alamar kafarsa a kumbure, a yayin da iyalansa ke zagaye da shi. A makon jiya ne aka yi tare ɗin jarumin na kwance a asibiti, amma a lokacin shi ko iyalansa ba su ce komai a kai ba. Can dai masoyansa ke ta masa fatan samun lafiya, a yayin da wasu ke duba yiwuwar tallafa masa a ƙarshen bidiyon da ya wallafa.
Wata sabuwa.
Manyan jaruman Kannywood sun bi sahun fitattun mutane da ke nuna goyon bayan su ga Falasɗinawa da Isra'ila ke yi wa lugudan wuta a zirin Gaza. Tun bayan barkewar kazamin fada tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas da Falasɗinawa a zirin Gaza, al'ummar duniya suke ta nuna rashin jin daɗin su game da yadda Isra'ila ke yi wa farar hula kisan gilla a zirin na Gaza. A Najeriya ma ba a bar Kannywood ɗin a baya ba, inda Ali Nuhu da Mansura Isa da Hadiza Gabon suka fito a kafofin sada zumunta suna goyon bayan Falasɗinawa da addu'ar Allah ya kawo musu sauƙi. Ali Nuhu ya wallafa tutar Falasɗinu tare da rubutun cewa ni mai goyon bayan Falasɗinu ne, sannan ya yi addu'a da cewa ya Allah ka taimaki Falasɗinawa ka kare su.
Ya Allah, ka yaye musu damuwarsu, ka buɗe zuciyoyinsu a wannan lokaci na rintsi. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ɗaruruwan mutane suka yi ta tsokaci a kan saƙon nasa. Ita ma dai Mansura Isa hakan ta kasance a shafinta na Instagram, inda magoya bayanta da dama suke ta yaba mata. Jaruma Hadiza Gabon kuwa tutar Falasɗinu ce ta sanya a matsayin DP a shafinta na Instagram, duk don nuna goyon bayanta ga Falasɗinawa.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, ɗan Azumi Baba ce da 'yan gurasa, wanda aka fi sani da Kamaye a fim shirin na Daɗin Kowa mai dogon zango na tashar Arewa 24, ya ce matsin rayuwa ce ta sa ya fara fitowa a cikin shirin. Tattaunawarsa da shirin Gabon Rooms na jaruma Hadiza Gabon, Kamaye ya ce yaran da ya horar kuma ya taimake su a harkar fim ne suka fara neman ya fito a Daɗin Kowa a dama da shi a matsayin ɗan wasa. Ya ce duk da kasancewarsa ɗaya daga cikin waɗanda suka assasa masana'antar ta Kannywood, abin da ya fi shahara da shi shine rubutun labari, shiryawa da kuma bada umarni. Sai dai kuma a daidai lokacin da yaren nasa suka nemi ya fara fitowa a Daɗin Kowa, yana cikin wani hali, don haka ya amince ya fara fitowa a cikin shirin. Kamaye ya shaida wa Hadiza Gabon cewa a baya, a farkon fara harkar fim, ya fito a matsayin ɗan wasa a fina-finai irin su Inda So da Ƙauna na Ado Ahmed Gidan Dabino, kuma Bakan Damiyar Rikicin Duniya. Da yake bayani kan yadda ya rikiɗe daga mai rubutun labari da ba da umarni zuwa ɗan wasa, Ɗan Azumi Baba ya bayyana cewa masana'antar Kano ita ce ke zaɓawa mutum abin da zai yi a cikinta, ba wai shi ke zaɓawa kansa ba abin da zai yi.
Wata sabuwa.